Bauchi, Bauchi, Bauchi. Idan aka ce Bauchi, to Bauchin ake nufi. Godiya da jinjina ga mahalarta taron International Conference wanda aka yi a garin Bauchi. An gudanar da taron International Conference a garin Bauchi, inda aka samu halartar jama'a da dama daga sassa daban-daban. Taron ya fara ne a ranar 19 ga watan Afrilu 2026, wanda ya yi daidai da 1 ga watan Zulƙada 1447 Hijiriya. Wakilanmu na SK Press TV sun samu damar halartar wannan gagarumin taro domin kawo muku cikakken rahoto. Taron ya gudana na tsawon kwanaki 4, inda aka samu halartar mutane kimanin 7,000 da ɗoriya. Manyan malamai da 'yan jaridu sun amsa wannan kira tare da bayar da gudunmawa ta ilmi da shawarwari masu amfani. A ranar 26 ga watan Afrilu 2026, wanda ya yi daidai da 9 ga watan Zulƙada 1447 Hijiriya, an gudanar da taron godiya da bangajiya ga mahalarta taron. A yayin wannan taro, an karrama wasu fitattun mutane da ƙungiyoyi daga jihar Bauchi, waɗanda suka taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da nasarar taron. Haka kuma, an karrama wasu mutane da suka jajirce wajen hidimtawa taron tun daga farko har zuwa ƙarshe. Bayan gabatar da tsokaci da shawarwari kan yadda za a inganta irin wannan taro a nan gaba.
Ni tsokacin da zan yi akan abu guda ne. Na san cewa duk wanda ya halarci ɗan tattaunawan da aka yi ta yi, ya san cewa an yi ta samun ƙalubale akan batun maganan mahallin da za a yi taro. Kuma gaskiyar magana shine wannan ƙalubale ne ga mu 'yan uwa na Bauchi gaba ɗaya. Inda za a yi taron nan, gaskiyar magana bai fi ƙarfin mu ba. Kuma idan har muna buƙatan ya zamanto ba kawai wai inda za mu kama haya ko kuma inda za a zauna a yi program ba, a'a, mu mallaki namu ne ya kamata.
An kuma yi addu'o'i ga wasu mutane mazauna anguwar da muhallin 'yan uwa yake wanda suka fuskanci ibtila'in gobara a kusa da muhallin 'yan uwa ɗin. A yayin taron, wakilin 'yan uwa na garin Bauchi, Sheikh Ahmad Yusuf, ya yi kira ga jama'a da su taimaka wa waɗanda gobarar ta shafa. Nan take mahalarta taron suka nuna jajircewa wajen ba da gudunmawa, inda aka tattara taimako iri-iri domin tallafawa waɗanda abin ya shafa. Daga bisani, an tura wakilai domin kai wannan taimako da kuma jajanta wa iyalan da suka fuskanci wannan ibtila'i. A ƙarshe, Sheikh Ahmad Yusuf ya jagoranci addu'a kafin mahalarta taron su watse cikin lumana, kowa ya koma gida.
Muna godiya gaya zuwa ga ita Umma Malama Zinatuddin. A irin wannan yanayi da taso daga Abuja ta zo nan, sa'an kusan dukkan program da aka yi da ita aka yi, ko da kuwa ba ita za ta yi jawabi ba, za ta zo ta zauna ta ji abin da za a faɗa, in akwai sharhi da za ta kai ta yi, ko in akwai wasu tambayoyi da za a yi mata, duk tare da ita aka har aka je wurin rufewa, har kuma zuwa wurin rally kafin take komawa gida. Wannan ya karfafi 'yan uwa baki ɗaya. Akwai wasu tambayoyi da aka yi ana haka wanda ta riƙa ba da amsa, na sai 'yan uwa sun ɗauki saƙonni sosai. Allah ta'ala ya saka mata da alkhairi, ya ƙara ƙoshin lafiya, ya tsawaita kwanaki. Na so da tana nana ta wannan, ta ce ba ta so a yi mata addu'a tsawaitan kwanaki, mu kuma muna so a tsawaita mana kwanakin su, don aka karɓe su za mu zama marayu ai. Saboda haka Allah ya tsawaita kwanaki, Allah ya tsawaita kwanaki insha Allah. Alabashi in ƙarshen ta zo bayan an tsawaita to ya zama shahada insha Allah. Sai ita Malama Maryam Sani ta yi aiki ba kaɗan ba bayan Allah nan, considering yanda shekarunta da yanayin jikinta da shauransu, amma dukkan abin da aka riƙa yi tare da ita, ana zaune kawai za a kira zama na wanda ba shirya shi ba, a ce a zo a yi mata waya ta zo, a zo a zauna. Kuma alhamdulillahi ba ta taɓa ɓata rai ba. Haka za a yi a tattauna cikin fahimta kuma a abin a tashi.
Ali Haidari ɗan mai gauta ya naƙalto mana wannan rahoto.